الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Asabar ne wanda ya daidai da 16 ga watan Jimadal Ula, jira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439, wanda ya daidai da 2 ga watan Fabrairu shekara ta 2018. Idan 'yan uwa ban manta ba, muna cikin littafin Al-Mujtaba, wallafar al-Imam Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i rahimahullah, a ƙarƙashin Kitabut Tahara, matattaran da take mana bayani dangane da tsarki da duk abin da yake da alaƙa da ainihin tsarki. A wancan karatun da ya gabata mun ci gaba da karanto babukan da al'imamun Nasa'i ya dinga kullawa a cikin wannan littafin, yana kawo hadisai, yana ainihin bayyana ma'anonin wa'annan babuka wanda yake da alaƙa da alfitra, tsarin da Allah maɗaukin sarki ya tsara ya halicci 'yan adam su gudanar da rayuwarsu a kai. Bayan da ya kawo mana su a dunkule, sai kuma ya zo yana ɗaukan ɗaya bayan ɗaya yana yin mana bayani insha Allah. A yau za mu tashi a babi na gaba, a inda al-Imam Nasa'i ya ce halqul ana, halqul ana. Al-Imam Nasa'i ya ce qala akhbarana al-Harith ibn Miskin qira'atan alayhi wa ana asma' عن ابن وهب عن حنظلة بن أبي سفيان عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الفطرة قص الأظفار وأخذ الشارب وحلق العانة. Wannan hadisi ne wanda al-Imam an-Nasa'i ya ce akhbarana al-Harith ibn Miskin, malamin Muharith ibn Miskin ya ainihin ba mu hadisi, al-Harith ibn Miskin al-Misri kenan, qira'atan alaihi wa ana asma, ana karanta mai ne kuma ina saurare. Kullum mun zo kan hadisan wannan malamin na Imam Nasa'i muna ƙara bayani cewa wannan shine kusan malamin ƙarshe daga cikin malaman da Nasa'i ya karatun hadisi a wajensu. Ya kasance mutum ne wanda idan ya je wurin wannan malami yana zuwa da shiga mai kyau, yana sa kaya masu kyau masu ban sha'awa, kuma sannan gashi mutum ne dama kyakkyawa mai yanayin jiki irin na manyan mutane. Sai malamin ya ji tsoron kada ya zama SSS ne ko CID ne na gwamnatin wannan lokaci, da aka sai ya kori al'imamun Nasa'i. Shi kuma al'imamun Nasa'i sai yake koyewa a bayan majalisin yana sauraron hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka duk hadisin da ya samu daga wurin wannan malamin, saboda kiyaye ka'ida ta malaman hadisi da kuma amana ta ilimi, baya cewa akhbarana al-Harith ibn Miskin yi shiru, sai ya kara da qira'atan alaihi wa ana asma, ana karanta mai ne kuma ina saurare. An Ibn Wahab, shi kuma daga malamin shi Ibn Wahab, an Hanzala, shi kuma daga ainihin nashi malamin Hanzala ibn Abi Sufyan, an Nafi, daga ainihin Nafi bararren bawan Abdullahi Ibn Umar, an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce alfitra, tsarin da Allah maɗaukin sarki ya halicci mutane a kai su gudanar da rayuwarsu, shine qassul azfar, yanke ainihin kumbuna, wa akhdhu shari, da datsa gashin baki, wa halqul ana, da aske gashin mara. Shi al-Imam Nasa'i ya kawo wannan hadisin ne don ya taimake shi wajen nuna babin da ya kulla mai suna halqul ana, aske ainihin gashin mara. Mun gane wannan da kyau, aske gashin mara, wanda duk wannan yana ƙara ƙarfafa nuna muhimmancin ainihin aske gashin mara a cikin ayyuka na fitara guda biyar.
Ayyuka na fitra guda biyar. To da farko in muka koma muka kalli wannan babu, za mu ga Malam Muhammad Ali Adam al-Ethiopia a cikin littafin Zakhiratul Uqba fi Sharh Mujtaba ya ce asali lafazin halqu yana wazanin daraba ne. Ana cewa Laraba suna cewa halaka yahliqu la wazni daraba yadribu, daraba yadribu, halaka yahliqu, daraba yadribu. Mun gane wannan da kyau. Idan mutum ya aske gashin shi kenan, wannan na ana mata fataha ne, halaka, haka ainihin ake karanta ta. Sai dai an samu wata lugha ta Larabawa da suke cewa alhalqu, lamun din su mai sukun, alhalqu. Wannan wani yare ne na Larabawa wanda ba lalle ba ne ya zama shine tataccen harshen Larabawa. Wannan abin da Malam Muhammad Ali Adam ya yi bayani kenan a cikin Zakhiratul Uqba, wanda shi ma ya ciro ne a cikin littafin Al-Misbah. Sannan al'ana, malamai sun kai kuma wajen fassara me ake nufi da al'ana. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi shine gashin da yake tsurowa a mara ta ainihin namiji da kuma mara ta mace. Wannan gashin ɗin da yake tsurowa, ma'ana gashin da yake tsurowa a sama da al'auran namiji, azzakarin shi kenan, da kuma sama da al'auran mace, wannan shi ake kira al'ana. Mun gane wannan da kyau. Sai dai an samu al-Imamu Ibnu Sikkit, al-Imamu Ibnu Sikkit ɗaya daga cikin malaman lugha, yana da littafi mai suna Islahul Mantiq, da al-Imamu Ibnu al-Arabi sun tafi akan cewa idan aka ce al'ana ana nufin aske gashin mara gaba ɗaya, ana nufin askewa, ka aske ya zama gaba ɗaya wurin babu gashi ko ɗan kaɗan babu, yadda masu kai suke kai kansa ana musu ƙwaryen molo a aske gaba ɗaya musu skin, to haka kai ma ka aske gaba ɗaya. Abin da ake nufi da ainihin halƙul ana kenan. To wannan shi ma wurin fahimtar abin da ake nufi da halƙul ana ko al-istihdad, shi ma malamai sun yi saɓani, wanda za mu zo mu ji saɓanin kuma za mu ji maganar da ta fi inganci insha Allah. To wannan dai shine dangane da wannan babin da Imam Nasa'i ya kulla. Da farko in muka kalli wa'annan mazajen na hadisin, za mu ga na farko akwai malamin Nasa'i, wanda hadisi ne wanda tsakanin al-Imam Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum biyar ne. Da haka yana daga cikin khumasiyatul musannif, khumasiyatul musannif. Kuma mutumin farko shine malamin shi Al-Harith ibn Miskin Al-Umawi Al-Misri, wanda yake malami ne masanin fiqh kuma alƙali. An yi tarjaman shi a hadisan da suka wuce a baya. Haka in ka je ka karanta tafsirin al-Imam an-Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i yana da tafsiri. In ka karanta tafsirin shi, hadisi na farko da aka fara kawowa a cikin fassarar suratul Fatiha, zaka ga hadisin wannan malamin Al-Harith ibn Miskin. To shi kuma daga malamin shi Abdullahi ibn Wahab Al-Fahmi Al-Qurashi Abu Muhammad Al-Misri, shi wannan an yi tarjaman shi, ainihin mun yi tarjaman shi a hadisan da suka gabata. Shi kuma ya samo daga malamin shi Hanzala ibn Abi Sufyan ibn Abdurrahman, shi ma ɗaya ne daga cikin ainihin malaman Abdullahi ibn Wahab, ɗaya ne daga cikin malaman shi, kuma ya yi riwaya daga wurin Sufyan Sauri da Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Al-Imam Yahya ibn Ma'in Abu Zakariya Shaykh al-Jarh wa Ta'dil ya faɗi cewa amintacce ne kuma hujja ne, ana karɓar hadisin shi. Haka al-Imam Abu Zur'a, haka al-Imam An-Nasa'i, haka al-Imam Abu Dawud Sulaiman ibn Ash'ath As-Sijistani. Shi kuma ya samu daga Nafi'. Nafi' ɗin nan bawa ne ga Abdullahi dan Umar, kuma yana daga cikin wanda ana karɓar hadisansu. Hasali ma yana daga cikin asahul asanid, isnadin da suka fi kowanne inganci akwai Nafi'. Shi yasa Imam Suyuti da ya fara kawowa ya ce fa malikun an Nafi'in an sayyidi wa zida malik Shafi'i fa Ahmadi wa ibn Shihab an Ali an Abi Asalim an jaddihi amma nabi. Fa malikun an Nafi'in an sayyidi, a samu hadisi daga Imam Malik daga Nafi' ainihin bararren bawan Abdullahi dan Umar, daga Abdullahi dan Umar, Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin shine fi kowanne inganci a wurin Imam Bukhari. Al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari yana kira wannan isnadin silsilatu zahab. To shine malamai suka ce isnadin kuma da mutumin da ya fi inganci wanda ya riwaya wurin Imam Malik shine ba shine al-Imam Shafi'i Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Shafi'i al-Qurashi. Da haka sai suka ce wazida mali Shafi'i, sai aka kara da Imam Shafi'i. Mutumin da ya fi kowanne inganci bayan Imam Shafi'i wanda ya riwaya a wurin Imam Shafi'i shine al-Imam Ahmad. Al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Zuhali al-Shaybani Abu Abdullah. Da haka la fazida mali Shafi'i fa Ahmad. Da haka isnadin da aka samu daga Imam Ahmad zuwa Imam Shafi'i zuwa Imam Malik zuwa Nafi' zuwa Abdullahi dan Umar, wannan shine isnadin da yafi kowanne inganci a wurin Imam Bukhari. To wannan Nafi kenan yana da hadisai da yawa da ya a cikin Muwatta ta Imam Malik, musamman riwayar Yahya ibn Yahya al-Laythi. Haka akwai hadisan shi a cikin ainihin Bukhari. Shi kuma ya samu daga bararren bawan shi mai suna Abdullahi Ibn Umar, dan dan Umar Ibn al-Khattab, Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab al-Adawi Abu Abdurrahman, wanda yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu riko da sunna, kuma bawan Allah ne wanda yana da tsanani wajen riko da sunna, yana da ilimi, yana daga cikin wanda suke da hadisai da yawa a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana daga cikin masu suna Abadila wanda suke da suna Abdullahi. Akwai Abdullahi Ibn Umar, akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As, akwai Abdullahi ibn Mas'ud, akwai Abdullahi ibn Abbas, duk yana ainihin daga cikin su. Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu. To idan mun koma kuma za mu ga daga cikin abubuwa masu zurfi da za mu iya ganowa a wannan isnadin, a cikin wannan isnadin shine mafi yawancin mazajen mutanen ƙasar Misra ne, sai dai akwai mutanen Madina kamar su Abdullahi Ibn Umar, kamar su Nafi, wa'annan madaniyi ne, mutanen garin Madina ne. Amma sauran kuma duka su Abdullahi ibn Wahab, su Al-Harith ibn Miskin, gaba ɗayan su mutanen ainihin Misra ne. Mun gane wannan da kyau. Sannan Abdullahi dan Umar yana daga cikin sahabbai guda huɗu masu suna Abdullahi wanda al-Imam Suyuti yayi isharar su a cikin Alfiya da yake cewa wal bahru wa Ibn Umar wa Amru wa ibn Zubair fi ishtiharin yajri dun ibn Mas'ud lahum abadila wa ghallatu man ghayra hadha malala. Shine ya ambace su wal bahru, al bahru shine Abdullahi ibn Abbas, wa Ibn Umar Abdullahi Ibn Umar, Amru Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wa ibn Zubair Abdullahi ibn Zubair. Sannan sai Ibn Mas'ud wanda al-Imam Suyuti ya ambace saboda su ne suka fi kowa yawan hadisai a cikin masu suna Abdullahi ainihin Abdullah. Sannan akwai siga ta akhbarana da siga ta ainihin ana ana daga cikin sigar tahammul wal ada. Wannan shine abin da za mu iya kallo ta wannan isnadin, wanda fa'idar wannan zai zama muraja ne ga 'yan uwa ɗaliban ilimi, 'yan uwa kuma wanda suke ba ɗaliban ilimi ba su ma za su ƙaru ta samun aminci da abin da za a karanta musu na maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ɗin nan ba wanda ya taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda kuma ya taba jin hadisan nan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dole akwai hanyar da hadisan suka bi suka zo mana. To ita wannan hanyar ne muke ƙoƙarin tabbatarwa ta hanyar karanta isnadin da kuma tattauna akan mazajen isnadin. Kaga ko da kai ba ɗalibin ilimi ba ne, za ka ƙara samun aminci da abin da za a gaya ma cewa Annabi ya faɗa. Na farko kenan. Sannan na biyu, za ka koyi ilimi na ƙoƙarin taka tsantsan wajen karɓar labari, wanda yana daga cikin ilimin musalahut tarikh. Malamai yanzu sun yi rubuce-rubuce a kai ilimin musalahut tarikh, yadda ake bi ake tace ainihin tarihi. Al-Imam al-Qadi Iyad a cikin littafin al-Ilma ila ma'rifati usul riwaya wa taqyid as-sama' ya tabbatar da ya kawo shi, ya fara gabatar da wayannan ka'idojin, wanda bayan shi malamai sun zo sun fitar da shi a cikin wannan littafin, sun ta rubuce-rubuce akan ilimin tace tarihi. Mun gane wannan? Idan wani ya kawo ma labari, ba kai tsaye a matsayinka na musulmi yake son ka karɓa ba, sai ka yi bincike wurin wa ya ji wannan labarin, shi ma wurin wa ya ji, shi ma wurin wa ya ji.
To a nan ne zaka iya gane gaskiya ko rashin gaskiyar ainihin zancen da aka kawo. An Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifin shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala al-fitra, lalle manzo Allah ya da min Allah sauka gare shi ya ce ainihin al-fitra, ya ambaci al-fitra, ma'ana hanya da tsarin da Allah madaukakin sarki ya zaɓan ma annabawa da manzanni, shari'o'in annabawa gaba ɗaya suka yi ittifaqi a kai, shine kaciya, shine aske gashin mara, aske gashin hammata, shine aske yanke kumba da aswaki. Wannan shine tsarin da Allah ya zaɓa ma annabawa da manzanni akai, kuma shari'a sa ainihin ta daidai akai. Al-imam Ibn Daqiq al-Eid ya ce wannan yana nuni akan cewa wani irin abu ne wanda yake abin da Allah maɗaukin sarki ya ainihin halicci mutane tun asali a kai. Da haka duk mutumin da ya saba sai an ga ɗabi'a shi ta canza. Yanzu yadda Allah ya halitta shine ne namiji ya aure na mace. To da aka samu turawa suka zo da namiji ya aure namiji, na mace ta aure na mace, sai zan duk wanda ya zama namiji ne ya aure ɗan uwan shi namiji, za a ga gaba ɗaya halin shi da ɗabi'a shi ta canza daga ta mutane, ya koma dabba. Duk macen da ta koma ta aure ta mace, halinta da ɗabi'arta gaba ɗaya sai a ga sun canza, sai a ga ta koma dabba. Shine duk yadda kai ƙoƙarin saba tsarin da Allah madaukakin sarki halicce ka kai, to zaka ga ka tashi daga cikin mutane. Abubuwan da ya kamata ka dinga yi irin na mutane masu kan gado, zaka daina yi, zaka koma ka dinga yin abubuwa irin na dabbobi. Mun gane wannan da kyau, abubuwa irin na dabbobi. To wannan shine maganan al-Imam Ibn Daqiq al-Eid, kamar yadda Malam Muhammad Ali Adam ya kawo a cikin wannan shari'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qasul asfar, yanke ainihin kumbuna, yanke kumba, wa akhdhu sharib, da datsa gashin baki, wa halqul ana, da ake gashin mara. Me yawa wani ya ce kullum an zo karatun hadisi da ake maimaitawa, kullum an zo abu da ya za a maimaita. Shine wata magana ne wanda ɗaya daga cikin manya-manyan malaman balagan wannan zamanin ya yi, a Dr. Abdul Fattah Al-Basyuni, yake magana akan cewa Alƙur'ani yakan zo ya ta maimaita wayansu kissoshi da wayansu labaruka na wayansu mutane. Alƙur'ani yakan so ya zo ya ta maimaita, ya ta maimaita. Me yawa za ka fahimci cewa wannan ainihin maimai ne, itinabi ne, maimaitawa ake yi, wanda kuma ba maimaitawa ba ne, ƙoƙarin nuna ma muhimmancin abin ne. Mun gane? Ba ko ina ne itinabi yake zama mazmum ba, a'a, ƙoƙarin nuna ma muhimmancin abin da ainihin aka karantar da kai ne. Saboda galibi cutuka suna zuwa ne ta wa'innan abubuwa. Duk wani cutar da zai zo ma ɗan adam galibi yana zuwa mai ne sakamakon sakaci da wa'innan abubuwan da bai ba muhimmanci ba. Mun gane wannan da kyau, Allah mu ɗauke sarki ya taimaka. To akwai mas'aloli da yawa dan a cikin wannan hadisin. Daga cikin mas'ala, wannan hadisi ne na Abdullahi Ibn Umar wanda al-Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin a cikin Al-Jami' as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min umuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sunnatihi wa ayyami. Mas'ala ta biyu shine al-Imam an-Nasa'i ya fitar da wannan hadisin a namba hadisi na 12 a cikin wannan littafin da muke gani, daga malamin shi Al-Harith ibn Miskin, daga Abdullahi ibn Wahab. Sannan al-Imam an-Nasa'i ya ƙara fitar da wannan hadisin a namba hadisi na 9 a cikin As-Sunan Kubra. Mun gane wannan. Mas'ala ta gaba shine al-Imam Abu Dawud da al-Imam Ahmad sun fitar da ainihin wannan hadisin a cikin tafansu. Haka al-Imam Ibn Hibban, Abu Muhammad Ibn Hibban al-Busti, shi ma ya fitar da wannan hadisin. Haka al-Imam Ahmad a cikin Musnad ya fitar da shi ma wannan hadisin, da sauran manyan malaman usul. Dangane da bayanin ma'anar ana, malamai sun yi saɓani me ake nufi da ana. Al-Imam Nawawi Abu Zakariya Sharafuddin ya ce abin da ake nufi shine gashin da yake fitowa a ainihin saman al'auran namiji, shi ake kira da al'ana a larabci, da kuma gashin da yake fitowa a gefen ainihin golo da saman golo da gefen shi, gashin da yake fitowa mana ƴaƴan marina kenan ko, to wannan shi ake nufi da al'ana.
Lakan an ce al'ana ba ana nufin gashin da yake sama azzakari kaɗai ba, a har gashin da yake 'ya'yan marina da gashin da yake fitowa a gefen 'ya'yan marina golo, to shi ma wannan duka yana daga cikin gasun da ake son ainihin a dinga yanke su, ake son a dinga busar da su, saboda barin su yana da illar da ainihin take cutar da lafiya ta ɗan adam. Mun gane, musamman gashin da yake tsakanin golo da cinyar mutum nan kusan matse matsin shi kenan, za ka ga galibi yana riƙe datti, yana riƙe datti, wasu datti fari haka da wasu datti haka, yana riƙe datti. To kuma duk wanda baya askewa baya gusarwa, to wannan dattin ya fi taruwa da yawa. To ana nan kuma sai dattin ya koma yana mai kaikayi, sai kaga mutum ya zo yana ta susa, yana ta susa, yana ta susa, yana ta susa. Me ya faru? Ba kuturta yake da ba matsala ce ta fata ba, a kawai wannan gashin ne sun yi yawa har sun haifar da suna ta tara dattin, dattin ya yi yawa, shi kuma ya ƙi yankewa, ya ƙi gusar da su. Da haka sai ta cutar da shi, yana bacci yana susa, ya tashi a zai sallah yana su ko ina yana abin nan, saboda dattin ya koma yana mai kaikayi kaikayi. Mun gane wannan da kyau. Da haka Imam Nawawi ya ce wannan shine abin da ake nufi da ainihin al'ana. Sai dai an samu Abul Abbas ibn Surayj, al-Imam Abul Abbas ibn Surayj ya ce hatta gashin da yake fitowa a gefen dubura shi ma yana ɗaya daga cikin gashin da Laraba suke kiran shi al'ana, gashin da yake fitowa a gefen dubura. Wanda a nan ne kuma zan tsaya yi wani bayani shine al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi na Zadul Ma'ad fi Hadi Khair al-Ibad, a mujalladin ƙarshe, inda ya magana akan at-tibbun nabawi, the prophetic medicine, likitancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Galibin likitocin da suke fitowa a gidajen rediyo suna Qur'an medicine, duka wayannan yan kasuwa ne kawai, suna business ne, suna ɗibo ayi, suna galibin su, in ba dukansu ba, galibin su ba sa gudanar da harkokin abin da ya shafi magunguna na musulunci a bisa tsari na annabta, a bisa tsari na annabta. Shi yasa in za a samu mutum huɗu biyar ya zo ya ce wane ya ce yana fama da ciwon kai, wane ya ce kaza, duka sai a ce to aljanu ne kawai. Matsalar shine abin da kake buƙata shine a za a yi ma magani ne. To an maganin ne za a caje ka kuɗi, za ka kawo 30,000, za ka kawo dubu kaza, sai a baka ka sha kai wanka da shi, shikenan. Wanda kuma ba haka ake likitanci ba tsari na ilimi. Babu yadda za a mutane uku su zo da matsala iri ɗaya kuma a ce wai duk maganin su iri ɗaya ne. A kowa akwai dalilin da yake jawo wannan matsalar, sannan kuma akwai irin maganin da ya dace da shi. Shi yasa wanda ya karatun prophetic medicine, likitancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai dinga ganin likitocin zamani ba su da ilimi galibi, tunda abu ne kawai ta kalilanci, abu ne za a koya maka haddace ka sani ka. Da haka duk wanda ya zo ya kawo ma matsala iri kaza, ka san akwai magunguna iri kaza wanda su yi maganin irin wannan matsala. Ba abu ne wanda yake gina a ƙa'idojin ilimi ba. Al-Imam Ibn Qayyim a cikin Tibbun Nabawi yake cewa, a cikin Tibbun Nabawi yake cewa aske gashin dubura, gashin da yake gefen dubura, shi kuma yana fama haifar da wata illa. Illa ita ce mutum zai zama baya riƙe tusa. Mun gane? Da ya ji zai yi tusa ko ta taho, kawai sai ta kubuce, sai ta fito, saboda ya aske gashin da yake gefen duburar shi. Wannan na gwada na ga ya haka ya faru. Da haka za ka iya ka gwada. Al-Imam Ibn Qayyim ya faɗa cikin At-Tibbun Nabawi. Mun gane wannan? Da haka al-Imam Abu al-Abbas ibn Surayj, maganar da ya cewa gashin dubura suna da yana daga cikin gashin ana, wannan magana ce mai rauni ƙwarai da gaske. Magana ce mai rauni ƙwarai da gaske. Ba a samu wani malamin da ya kawo wannan ba sai ainihin al-Imam Abu al-Abbas ibn Surayj. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To wannan yana daga cikin ainihin abin da malaman suka tattauna. Haka al-Imam Abu Shama shi ma tafi akan cewa gashin da yake ainihin tsurowa a saman al'auran namiji ko ta mace, to shine na ana. Kuma abin da yake shine ana son mutum ya aske ya gusar da shi, ana son mutum ya gusar da shi. To abubuwan da matasa galibi suke a wannan zamanin na in sun zo aske irin wayannan gasun, ba su aske shi yadda ya kamata, sai su ɗan rage. Mun gane? In sun zo askewa sai su rage, sai a ya zama kamar Cikin kashi uku sai a rage kashi biyu, sai a bar kashi ɗaya. Wannan ba shine abin da ake nufi da halq ba. Halq askewa, ka aske shi gaba ɗaya kawai, ka kusar da shi gaba ɗaya, kai kanka sai ka fi samun lafiya, isasshen lafiya. Sannan daga cikin illar da rashin aske gashin al'aura yake haifarwa, yana haifar da yawan sha'awa. Kuma rashin aske yana haifar da yawan sha'awa. Mun gane wannan da kyau? Yawan sha'awa ga namiji da kuma ya mace, wanda kuma wannan kuma zai sababar da zai su fada cikin zinace-zinace da wasu abubuwa ko abubuwa na sabon Allah. Da haka Allah maɗaukin sarki da ya halicci mutane sai ya halicci dangin halitta uku. Akwai dabbobi wanda ba su da hankali, dabbobi ne wanda ba su da hankali, akwai su abin da suka sani su ci, su yi kashi, su yi barbara, wannan dangin su daban, kategorin su daban. Sannan akwai kuma mutane masu hankali. Akwai mutane masu hankali wanda suna da hankali kuma suna da sha'awa. Sannan akwai mala'iku wanda su kuma ba su da sha'awa gaba ɗaya. Da haka mutum yana tsaka tsaki ne, yana tsakanin dabba da mala'ika. Duk lokacin da ya zan mutum ya fi fifita abubuwa na sha'awa, abubuwa na sha'awa ya fi kullum rayuwar shi da tunanin shi a cikin kashi 100, kashi 40 ko kashi 50 za ka ga sha'awa yake yi, to ya fi kusa zuwa ga dabbobi, ya fi kusa zuwa ga dabbobi. Duk lokacin da kuma ya zama mutum ya zama yana fifita ainihin tunawa da Allah Maɗaukakin sarki da ambatan Allah Maɗaukakin sarki da tunani game da wani abu na ilimi wanda zai amfanar da rayuwar shi, da wani abu wanda zai haifar mai da wata fa'ida wanda zai amfana da ita, shi kuma ya fi kama da ainihin ya fi kusa da mala'iku. Shi yasa kun ga sai shari'a sai ta ce a dinga aske gashin mara, a dinga askewa saboda wacce illar suke haifarwa. Mun gane wannan da kyau? To da kuma waɗansu illoli wanda ainihin suke cutarwa, musamman wanda galibi masu aure suna, akwai illa ta wadda take cutarwa wurin jima'i, akwai illa wadda take haifarwa wurin ainihin saduwa aure, akwai illoli da yawa. Da haka al'imam Abu Shama shi ma sai ya faɗi magana irin maganar da al'imam Nawawi ya faɗa, kuma irin maganar da al'imam Abu Abbas ibn Suraj ya faɗa, sai dai su ba su ce dubara tana daga cikin al'ana ba. Kenan babu laifi mutum ya aske gashin dubara wanda yake gefen dubara, babu laifi, sai dai ya san da cewa zai daina riƙe ainihin hutu, zai daina riƙe tusa, da aka sai dinga yawan yin alwala. Mun gane wannan da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To wannan shine abin da ainihin malaman suka faɗa, kuma shine abin da Imam Ibn Daqiq al-Eid ya ainihin tafi a kai, ya faɗi cewa malaman lugha, malaman yaren Larabci sun tafi akan cewa in dai aka ce al'ana ana nufin gashin da yake ainihin tsurowa a saman al'auran namiji ko al'auran ainihin ta mace. To al'imam Abubakar ibn al-Arabi, babban malamin Malikiya a zamanin shi, zamanin sa ɗaya da Ibn Hazm, zamanin sa ɗaya da Ibn Hazm, al-Imam Abubakar ibn al-Arabi ya ce gashin mara shi ya fi cancanta a kusa da shi, gashin mara shi ya fi cancanta a kusa da shi fiye da gashin mahammata, saboda gashin mara yana tara wa'insu ƙwayoyin cuta da wa'insu datti wanda tasirin cutarwar gashin mara bai kai tasirin cutarwar ainihin gashin hammata ba. Da haka na mara ma ya fi cancanta a kusar da shi, a aske shi ko a yanke shi fiye da ainihin gashin hammata. Wannan shine magana a Imam Abubakar ainihin Ibn al-Arabi. Allah maɗaukin sarki ya taimaka. To sai Malam Muhammad Ali Adam ya ce amma aske gashin dubura shi wannan ba shari'a ba shar'anta shi ba. Aske gashin dubura shari'a ba ta shar'anta shi ba. Mun gane wannan da kyau? Haka shi ma Imam al-Fakihani ya faɗa a cikin sharhin Umda, ya ce baya ma halatta, baya halatta mutum ya aske gashin duburar shi. Kuma sannan ga wancan bayanan da muka kawo na magana Ibn al-Qayyim da yake bayanin cewa duk wanda yake ya aske gashin dubura to ainihin ba zai dinga riƙe ainihin tusa ba. To wannan shine ne maganganun da malaman musulunci suka yi dangane da wannan hadisi.
Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Al-Imam Shaukani, bayan da ya ɗauko maganar al-Imam Nawawi a cikin Nailul Awtar, sai ya ce malamai sun tafi akan cewa sunna ne aske gashin ainihin mara da kuma aske gashin dubura. Wannan sunna ce kamar yadda wa'annan hadisan suka zo suka nuna, ma'ana mustahabbi ne, an so ka aske, an so ka aske gashin mara, an so ka aske ainihin gashin hammata. Mun gane wannan da kyau. Wannan shine maganar al-Imam Shawkani a cikin littafin shi mai suna Nailul Awtar. Mas'ala ta gaba, yaya mutum zai aske? Ma'ana yaya za ka gusar da gashin mara, ya za ka gusar da gashin dubura da sauran gashin da suke gono ko 'ya'yan marina, ya za ka iya gusar da shi? Don abin akwai haɗari, kakka je wajen neman ƙiba a samu rama, ko kakka je wajen askewan kuma ka je ka yanke wata jijiya wadda ita ce take taimakawa wajen samar da haihuwa. Da haka muka ce a wannan zamanin akwai mai wanda ake amfani da shi, wanda za ka sa kawai a wurin, sai dai kawai ka yi amfani da shaving stick ko wani abu makamancin wannan, kawai shi kenan sai ka kwashe gashin cikin sauƙi. Sai dai shin ko yana da illa ko yana da side effect? Idan yana da illa, kaga bai halatta ba. Addinu ja'a li sa'adati al-bashar wal intifa'i sharri anhu wad darar, fa kullu amrin nafi'in qad shara'a wa kullu ma yaduruna qad mana'a, wa ma tasawi darar wa manfa'a yakunu mamnu'an li dar'i mafsada. Duk abin da cutarwar shi ta yi daidai da amfani, to yana zama haramun ne a shari'a saboda tunkuɗa barna. Da haka in ya zama wannan man da ake sawa yana da cutarwa kuma yana da amfani, shikenan sai ya zama haramun. Sai amfani da lokal abu da ake amfani da shi na shaving stick ko reza ko wani abu da wasu suke amfani da shi. Amma in ya zama bayi da wata illa, bayi da wata illa, ko kuma illar shi, tasirin illar bai kai ainihin amfanin yawa, ma'ana yana da illa na kama a ce kashi 10 bisa ɗari, yana da amfani kashi 90 bisa ɗari, shikenan za a iya amfani da shi, za a iya amfani da shi babu laifi. Amma yana da illa kashi 50, yana da amfani kashi 50, to ba za a iya ainihin amfani da shi ba. Wanda a wannan zamanin za mu ga wasu daga cikin matasa ma har ainihin fenti suke yin magemunsu. Akwai kala da kamar fenti haka wanda za a ake magemu. A karatukan bayan mun ambata akwai na furfura. An kana son gashin kai furfura, za ka je za a ma artificial furfura, za a shafa ma a kanka, sai a ga wani gashin ka za su yi furfura. Da haka sai ka ga matashi ya bar gashi da yawa a kan shi ya gyara, amma kuma ya je ya sassa wa yansu fararen gashi, an shashafa wasu abubuwa, sai ka gan shi kamar da furfura, sai a ce wa ka tsufa ko wani abu da yake damun ka, ba a san wani cikin gayu ba ne. To yanzu sun dawo ana yin shi kala kala, ana yin mai kalan ƙasa, mai kalan kaza, za ka je a shafa ma a ƙasan gemun ka ko a gefe, ko ka je a shafa ma a wani wuri. Duk wannan haramun ne. Wannan yana daga cikin canza halittar Allah, yana daga cikin canza halittar Allah. Haka abubuwan da likitoci suka fito da shi na a ɗauko maniyin namiji, a ɗauko maniyin mace, a je a sa a kwalba, ana ba shi temperature na zafin da yake daidai temperature da na cikin mahaifiyar mace, a ta ba shi, a ta daina shi har wannan wani ya zama ɗa, har a fito da shi daga cikin kwalba ya zama ɗa mutum yana yawo. Wannan shi ma haramun ne, yana daga cikin canza halittar Allah. Haka wanda ake a ɗibo maniyin namiji, a je a samu wata mahaifa ta wata mace, a je a zuba maniyin a mahaifar, sai ta ƙyanƙyashe, ta ɗan ya taso a mahaifanta har ta haifi wannan yaron. Shi ma wannan yana daga cikin canza halittar Allah maɗaukin sarki, wanda Allah ya hani da shi a cikin suratul Nisa. Kun gane wannan da kyau? Duk wannan haramun ne. Haka masu zuwa su sai da jinin su, ka je ka sai da jinin ka leda ɗaya ko leda biyu a biya ka kuɗi, ko ka je ka sai da idan ka a biya ka maƙudan kuɗi, ko ka je ka sai da ƙodan ka a biya ka maƙudan kuɗi. Duk wannan abubuwa ne wanda suke ma'asirai, abubuwa ne wanda ake su a wannan zamanin, wanda a zamanin magabata babu. Wannan kuma suna daga cikin haramun wanda Qur'ani ya haramta. Wannan yana daga cikin abubuwan da Ainihin malaman suke bayani dangane da yadda ake gusar da gashin hammata da kuma yadda ake son a gusar da ainihin gashin mara. Mun gane wannan da kyau. To al-Imam Nawawi ya ce sunna shine a yanke ainihin gashin mara da aska, da aska. A sunna fi zalati sha'r al-ana al-halq bil Musa, a yanke da aska, a samu aska a yanke da shi. Wannan shine ainihin sunna dangane da haƙƙin namiji da kuma mace, a samu aska ya yanke da ita. Sannan hadisi ya tabbata da ingantacce na Jabir ibn Abdullah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a je afka ma ainihin mata da daddare. Idan an yi tafiya, ka yi tafiya daga gari ka dawo, to ba a son ka shigo gidan da daddare, sai ka samu wani wuri a bayan gari sai ka zauna. In gari ya waye sai ka ainihin me, sai ka shigo. Saboda Annabi ya ce hatta ta shifa sha'ita, har mace wanda gashin ta ya dunkule ya cuccure a wuri guda, har ta samu ta yi amfani da almushtu kum, ta taje kanta, ta gyara gashinta ko ina ta gyara shi. Mun gane wannan da kyau. To wannan yana daga cikin ainihin abinda yake ƙarfafa maganar al-Imam Nawawi da yake cewa sunna shine a musar da gashin mara da aska a haƙƙin namiji da kuma ainihin haƙƙin mace. Wannan hadisin ya ci gaba har inda ya bayanin cewa har wanda take da wani abu na cutarwa ta iya musar da shi. Wannan shine bayanin da malaman suka yi game da fassarar wannan hadisi. Da haka abin da ake so shine idan an zo aske gashin mara, an so a fara ta ɓangaren dama a je ɓangaren hagu, ba wai a fara ta ɓangaren hagu a je ɓangaren dama ba. Kaifiyar kenan yadda za a yi. Sannan kun ji Imamu Nawawi ya ce da aska ko wani abu da yake tsaya a madadin aska. Haka ainihin gashin dubura ba wanda ake iya askewa, haka gashin da yake kan 'ya'yan marina, gashin da yake kan golo, haka gashin da yake gefen 'ya'yan marina wanda yake fitowa, shi ma duk ana son a fara na ɓangaren dama a aske shi tsaf, sai a kuma ɓangaren hagu ainihin shi ma a aske shi. Allahumma sai dai in ya zama akwai wata illa da ta faru. Misali akwai wanda in ya aske gashin shi gaba ɗaya na mara, za ka ga kuma wa'insu ƙuraje suna fitowa, wa'insu ƴan ƙuraje haka suna fitowa. To wannan kaga yana buƙatar ya je samu likitan fata, ya je ya mai bayani akan fatan shi wace irin fata ce, fatan shi wace irin fata ce. Akwai wanda kuma zai aske, in ya aske gaba ɗaya kwal, sai ka ga wa'insu ƴan ƙuraje haka sun fito ƴan ƙanana, wanda su kuma ƙuraje kuma za ka ga kamar cikinsu ma suna da wani kamar wani abu fari haka. To wannan kuma ba zai tsaya ne yana kallon su ba, kawai yatsa zai sa da kumba kawai ya diddirje su kawai shi ke, sai wani gashi ya fito sabo shi ke. Amma in ya zama suna fitowa da yawa rampant da yawa haka su fito, to wannan sai ya je ya samu likitan fata ya mai bayanin yanayin yadda abin yake faruwa, shi kuma sai ya gaya mai irin matakin da ya kamata ya ɗauka. Mun gane wannan da kyau. Allah mu ɗauke sarki ya taimaka. To wannan duk yana daga cikin ainihin wannan mas'ala ta biyar wanda al-Imam Nawawi ya tattauna a cikin littafin Al-Majmu' Sharh Muhazzab. To mas'ala ta gaba, al-Imam al-Hafiz al-Iraqi ya ce akwai bambancin hukunci na yanke gashin hammata da gashin mara. Gashin hammata da gashin mara. Gashin hammata za ka iya ka ba wani ya yanke ma, za ka iya ka ba wani ya yanke ma, babu laifi, babu laifi, ko da namiji ne dan uwanka za ka iya ba. Sai dai mata ba zai yi mace ta ɗauki gashinta na hammata ta ce za ta ba wani namiji ya yanke mata ba. Mun gane? Ko wani namiji ya ce zai ba wata mace ta yanke mata, sai dai maza su yi ma maza, mata su yi ma mata. Amma hukuncin da hani yana da sassauci akan gashin mara. Gashin mara ba za ka iya ba kowa ya yanke ma, baya halatta, ko mahaifiyarka da ta haife ka, kowa, sai dai mai aure tsakanin miji da mata babu laifin miji ya yanke ma mata, mata ta yanke ma ainihin miji, wannan babu laifi akan wannan. Amma in ba wannan ba, to haramun ne ka sa wani ya yanke ma gashin mara ko gashin dubura ko gashin 'ya'yan marina ko gashin da yake gefen 'ya'yan marina, wannan haramun ne.
Allah maɗaukakin sarki ya shirya da mu. To sai dai an samu wasu malamai da suka daidaita hukuncin tsakanin na hammata da na mara. Wannan magana ce mai rauni wanda ba ta da ainihin ƙarfin da za a iya dogaro a kanta. To shine al-Imamu Muhammad Ali Adam ya ci gaba da kawo ainihin matsalolin da suke ƙarƙashin wannan hadisin mai albarka. Idan muka lura da hadisan, za mu ga hadisin da ya zo ya ambaci lafazin al'ibutu, ya ambaci da lafazin natfu, cirewa, tsigewa. Mun gane wannan? Amma lafazin al'ana galibi yana zuwa ne da halq, halqul ana, aske gashin mara. A hadisin da muka karanta a baya shi kuma ya zo da al-istihdad, aske gashin mara. Amma ibtu ne, in hammata ne, sai zo da natfu, tsige ainihin gashin hammata, tsige gashin hammata. Shine gashin hammata saboda zufan da yake taruwa a wurin da dattin da yake taruwa, wannan zufan da dattin yana kashe ma ainihin gashin hammata ƙarfi. Galibi yana zama yana da rauni ƙwarai da gaske, da an kaɗan ja shi da ƙarfi zaka ga ya iya fitowa da kanshi ba tare da ka jin kanka ciwo ba, ba tare da ka jin kanka ciwo ba. Amma gashin mara zai yi ya ka iya yin haka, sai dai gashin maran da yake tsakanin cinyarka da ainihin gonanka ko 'yan marinanka, wanda akwai datti da ya taru a wurin haka da yawa, zaka ga in kana ciccirewa kana zaka ga yana iya fitowa saboda dattin ya raunata gashin. To shi yasa hadisan suka zo da gashin mara tsigewa, gashin hammata kuma askewa. Wannan shine abin da yake mustahab, wannan shine abin da aka so musulmi yayi. Amma in ya zama zai iya ya akasa, babu laifi, matuƙar ba zai jimma kanshi ciwo ba. Almuhimmu ne shine ya kusar da gashi, almuhimmu shine ya kusar da gashi. Wannan shine matsala ta takwas daga cikin matsalolin wannan hadisin mai albarka. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. قال الحافظ العراقي رحمه الله، الإمام الحافظ العراقي يتشي الله يمشي رحمه أتكين littafin shi mai suna Tarhu Tasrif. Tarhu Tasrif. Malamai sun gabatar da ittifaki akan cewa aske gashin mara da yanke ainihin kumba sunna ce, ba wajibi ba ne. Sunna ne ainihin, ba wajibi ba ne. Kenan wanda yayi baya da zunubi, kamar yadda Imam Juwayni ya kawo a cikin matanin Waraqat. Wajibi shine ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarki. Abinda an kai zaka samu lada, idan ka ki kuma zaka samu zunubi. Wannan malamai usulul fiqh da suka zo daga baya sun ci gyaran wannan ta'arifi. Shi yasa Malam Wahid Abdulsalam Bali a cikin littafin Al-Bidayatu fi An-Nihaya, Al-Bidaya fi Usul al-Fiqh, Al-Bidaya fi Usul al-Fiqh, idan ka karanta da sharhin da su Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yayi mai suna An-Nihaya sharhin Bidaya, zaka samu ainihin tarifin wajibi daban da tarifin da Juwaini ya kawo a cikin Waraqat, kuma tarifin shi ma da Wahid ya kawo daban da tarifin da al-Imam Ibn Qudama ya kawo a cikin littafin Rawdatul Nazir wa Jannatul Munazir, Rawdatul Nazir wa Jannatul Munazir. Ma yusabu ala fi'lihi imtithalan wa yastahiqqu tarikuhu al-iqab. Abinda idan kai za a zartan ma da ladanka kawai, kana yi ladanka zai zartu, za a baka ladanka. Wanda kuma ya ƙi ya cancanci a mai azaba. Mun gano wannan da kyau? Wanda ya ƙi ya cancanci a mai azaba. Wannan shine wajibi a tarifin da Wahid Abdulsalam Bali a cikin littafin Al-Bidaya. Allah maɗaukin sarki ya taimaka. Da haka aske gashin mara da na hammata da yanke kumba ba wajibi ba ne, amma sunna ne mai ƙarfi, amma ba wajibi ba ne. Wanda bai yi ba bai da zunubi, sai dai akwai illoli da yawa da za su ainihin haifar mai wanda zai gwammaci ma da ya sani yayi. Mun gane wannan da kyau? Allah maɗaukin sarki ya taimaka. To wannan shine dangane da wannan hadisin da al-Imam An-Nasa'i ya kulla, ya sa mai suna da halqul ana, halqul ana, yanke ainihin gashin mara. Sai babu na gaba da Imam Nasa'i ya ce qassu share, dafa ainihin gashin baki, dafa gashin baki.
Asharib shine gashin da yake ainihin fitowa akan leɓen sama, shine asharib. To amma malaman sun tattauna, shin ko gashin da yake fitowa a leɓen ƙasa za a iya kiran shi asharib? Ma'ana akwai wanda aka ga ƙasan leɓen suna akwai ɗan gashi da yake fitowa, wani ma har gashin ya tare ya ɗan yi tsuro haka, wani ma har ya tsawo. Mun gane? Shin ko shi ma za a kira shi asharib? Dan wani lokacin mutum ya sha abin sha yakan shafi har leɓen ƙasa, yakan shafa. Akwai wanda in ya sha abin sha yakan shafi har leɓen ƙasa. To ko shi ma za a kira shi ashari, ko kuma ainihin gashin bakin da yake sama, gashin da yake saman leɓen sama kawai shi ne ashari? To shi ma duk wannan za mu zo mu ji bayanin insha Allah. Al-imam an-nasa'i ya ce qala akhbarana Ali ibn Hujr qala akhbarana Abidah ibn Humayd an Yusuf ibn Suhaib عن حبيب بن يسار عن زيد بن أرقم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يأخذ شاربه فليس منا. Wannan hadisin an samo shi daga Aliyu ibn Hujr. Aliyu ibn Hujr haka ake kiran, ake ambatan sunan shi da yimma haƙarami damma. Aliyu ibn Hujr mutumin ainihin garin Baghdad ne, ya je ya zauna a garin ainihin Marwa, ɗaya daga cikin garuruwan da Imam Bukhari ya je ya koyi hadisi. Shi kuma ya samu wannan hadisin ne daga Abida ibn Humayd, Abida ibn Humayd mutumin garin Kufa, Abu Abdurrahman, wanda aka sanin shi da Al-Hidha'u Tamimi. Al-Hidha'u Tamimi shi kuma ya samu daga malamin shi Yusuf ibn Suhaib Al-Kindi Al-Kufi. Shi kuma ya samu daga nashi malamin ainihin Habib ibn Yasar Al-Kindi Al-Kufi. Shi kuma ya ainihin samu nashi hadisin daga Zaid ibn Arqam, Zaid ibn Arqam ibn Zaid ibn Qais al-Ansari al-Khazraj, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya ce ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam ya'khudh sharibahu falaysa minna. Duk wanda baya ainihin rage gashin bakinsa, duk wanda baya datsa gashin bakinsa to baya daga cikin mu. Duk wanda baya datsa gashin bakinsa baya daga cikin mu. Shi yasa musulmai a yau ana da buƙatar wani littafi da Ibn Taymiyyah kada ya rubuta mai suna Iqtida Siratal Mustaqim Mukhalafatu Ashabal Jahim. Ya kamata a ce a samu a sa wannan littafin a ko da a nan masallaci a dinga karantawa, saboda littafi ne wanda yake dacewa da zamanin nan da ake ciki. Duk wani abu wanda Turawa da Yahudawa suke yi, to musulunci fa ba wai yana son mu kwaikwaye su ba ne, a ana son ne a saba musu, ana son ne a saba musu. Yahudawa suna barin gashin baki, fine, kai kuma sai ka datse, sai ka aski. Ba wai kai ma sai ka bar gashin baki ba, sai ka saba musu. Dan musulunci yana da nashi, komai musulunci yana da nashi. To in kana jin cewa naka kaskanci ne ko, to ko da naka ya fi na bature, to zai zama naka ɗin zai tabbata a kaskantacce. Shi yasa da ustazai yan Arabiya suka ɗauki kansu kaskantattu, ba sa jin kansu da izza, suna ganin wai wannan shine tawazu. Wannan ba tawazu ba ne, kashe addini. Sai zan yan boko sai suka raina su. Da haka da wuya ka samu ɗalibin da yake karantar larabci a jami'a irin ta Ahmadu Bello wanda zai shiga cikin yan engineering yana jin shi yanzu shi larabci yake karantawa, yana karantar ilimi, ana cewa wayannan duk engineering ne gaba ɗaya sai jikin shi ya mutu, ana cewa wayannan duk pharmacist ne sai jikin shi ya mutu, ana cewa wayannan duk medical doctors ne sai jikin shi ya mutu. Amma yanzu duk wani ɗan engineering in ya shiga cikin Arabic yana ganin ya shigo cikin wayansu ne dai ga su ne ga su ga musu, saboda sun ɗauki nasu bai da daraja, bai da kima. Da haka shi kenan kawai kowa ma sai ya raina, sai ya raina. Za ka ba sai ka koyi wani bature ne ka zama mai civilization, ka zama mai wayewa. Haka ne ma gidananci ne koyon turawa, don su turawa suna rayuwa ne irin na dabbobi. Ya akuluna wa yatamatta'una kama ta'kulu al'an'am wan naru maswa lahum. Suna cin abinci, suna jin daɗi, suna jima'i kamar yadda dabbobi suke yi, kuma wuta ita ce makomansu. Mun gane wannan da kyau? To wannan ƙa'ida ce mai girma a addinin musulunci, wanda duk abin da turawa suke ana son a saba musu, duk abin da Yahudawa suke ana son a saba musu, ba a son a dinga kwaikwayon su.
Yanzu a ta riƙe waya, wannan waya da ake riƙewa, za ka ga mutane suna gani yaya tura suke riƙewa, yaya yan boko, yaya yan ƙarya suke riƙewa, haka shi ma zai riƙe waya wannan. Kaga an samu matsala. Ya kamata ne a ce ka riƙe kawai duk yadda kake son ka riƙe, almuhim saƙon ya isa, almuhim shi ne saƙon ya isa. To wannan littafi ne wanda ayoyin Alkur'ani da yawa suna umarni da saba ma ainihin Yahudawa da Kiristoci. Ga hadisi da Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tattabi'anna sunna man kana qablakum hazwa al-quzzati bil quzza, za ku bi hanyar wanda suka zo kafin ku, Yahudu da Kirista, za ku dinga bin su daura da daura, daura da daura. In sun daga kafa za ku sa, in sun daga kafa za ku sa, in sun daga kafa za ku sa. Shi yasa hatta sutura, hatta kaya, ana son ya zama kuna da naku, komai ya zama kuna da naku, ba ya ku dinga kwaikwayon su ba. Mun gane wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To wannan shine ainihin wannan isnadin wanda yana daga cikin khumasiyatul musannif, shi ma mutum biyar ne tsakanin al-Imam Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkanin mazajen amintattu ne kuma tabbatattu ne wanda ana karɓan hadisansu. Kuma mutumin farko a cikin wannan isnadin malami ne ga al-Imam Nasa'i, wanda mun kawo shi a cikin tarjaman da muka yi daga Siyar A'lam an-Nubala na al-Imam Zahabi da Shadaratu Zahab na al-Imam Ibn Imad al-Hanbali, mun kawo shi a cikin malaman Imam Nasa'i a muqaddimar wannan karatu. Sannan akwai siga ta al-ikhbar da ana da kuma qawl, akwai akhbarana, akwai an, akwai qala. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Dangane da sanin wannan hadisin za mu jinkirta sai Allah kai mu karatu na gaba, saboda yadda lokaci yayi za mu kawo bayani da kuma sharhin wannan hadisin, sai mu shiga hadisin da yake gaban shi insha Allah. Akwai mai tambaya?
Assalamu
Alaikum salam wa.
Malam, cikin karatun ka yau kan magana za ku ba da shara suwa gashin baki.
Eh, na. Eh, na.
Kace wanda ya ce babu kuma mai cewa ba zunubi kamar yadda suka faɗa yanzu ba.
Na.
To malam, yaya maganar ma ya wancan magana hadisi wanda ke cewa annazafatu min al-iman, tsafta tana cikin imani, ya kenan shi kuma magana?
Mai tambaya ne tambaya dangane da hukuncin da al-Imam al-Iraqi ya kawo cewa sunna ne ba wajibi ba ne aske gashin, datsa gashin baki da kuma aske gashin mara da na hammata. Sannan ga kuma hadisi na da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annazafatu min al-iman, kun tsafta tana daga cikin imani. Wannan hadisi malaman hadisi sun tabbatar da cewa bai tabbata ba, hadisi ne wanda yake da rauni ƙwarai da gaske. Annazafatu min al-iman hadisi ne wanda yake da rauni ƙwarai da gaske. Duk da idan mun koma mun kalli tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ga cike yake da karantar da tsafta, wanda mun yi wannan bayanin a karatunmu na baya, tun daga hijira, tun daga tsarin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam da inda suka je suka sauka a abin nan rumfata Ummu Ma'bad, da yadda aka kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam madara ya zo zai tatsa, sai da Annabi ya kakkaɓe, yana nuna tsaftar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yadda Annabi yake da zuntan sa fararen kaya yana nuna tsaftar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yadda Annabi yake yawan yin aswaki
Na.
Da muke shan
a kowane lokaci yana nuna tsaftar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wurare masu ɗimbin yawa wanda yake nuna cewa Annabi mai tsafta ne. Amma wancan hadisin hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske.
An kai ɗauka za su ruwa ne ba.
Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Za su zubar da ruwa ne kawai.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Ba mai an kai tafiya yanzu ba ruwan su gaba.